Idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan tashar tamu mai albarka, to ku ci gaba da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labaranmu da shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda muke gani a cikin wannan shiri na Labarina, Maryam ta fusata yayin da aka hana ta ganin mijinta Dr. Mai Nasara wanda ke kwance a gadon asibiti. Inda hakan ya haifar da hatsaniyar da har sai da aka ji wa Dr. Asiya da kanta ciwo. Ita ko Jamila ƙawar Maryam ta kai da har an zubar mata da haƙora guda biyu. Inda daga bisani muka ga Dr. Asiya ta ba wa Maryam mintuna 20 ita da Auwal domin su je su ga Dr. Mai Nasara. Soyayya sosai ta ƙullu tsakanin Dr. Asiya da Dr. Mai Nasara a gadon asibiti, yayin da ya kai ga har abinci ita ce take dafowa sannan ta kawo masa ya ci. Maryam ta zama 'yar kallo domin komai sai dai ta ga ana yi tsakanin shi da Dr. Asiya, inda a yanzu ta fara ganin cewa duk abin da ya faru laifinta ne. Da a ce bata ce ba ta son shi ba tun farko, da hakan bai kai ga sun zo gadon asibiti ba. Dr. Asiya sosai take ba wa Dr. Mai Nasara kulawa, yayin da ita ma sosai take ƙaunarsa, kuma har ma maganar aure ta shiga tsakaninsu. Maganar aurensu tana ta kankama, hakan ya sa Maryam hankalinta ya yi matuƙar tashi, inda take ganin za ta iya yin ko menene domin ganin ta ƙwato mijinta daga hannun Dr. Asiya. Ta yi aniyar cewa lallai sai ta dawo da martabarta, domin idan har ya auri Dr. Asiya, to ita fa kashinta ya bushe. Duk wani kallo da yake mata da martaba da yake bata zai daina. Dr. Asiya tana yin dukkanin bakin ƙoƙari domin ganin ta jawo hankalin Dr. Mai Nasara kanta, domin ta yi aniyar ita ma da gaske za ta aure shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin tasharmu Jakadiyar Arewa TV domin ci gaba da kallon yadda za ta ci gaba da kasancewa a cikin wannan shiri na Labarina.